Shin ko kun san cewa kashi 30 na abincin da ake samarwa a duniya asararsa ake yi? Kuɗinsa ya kai dala tiriliyan 1. Kuma har yanzu sama da mutane biliyan 3 a duniya ba sa samun abinci mai gina jiki. Kashi 60 cikin 100 na abincin da ake asara daga ɓarnar da ake yi ne na abinci a gidajenmu. Sannan kashi 40 kuma sun fito ne daga manyan shaguna da gidajen sayar da abinci da kuma gonaki. Shin wace hanya ya kamata mu bi domin shawo kan ɗimbin ɓarnar abincin da ake yi? Na farko, a kula da dafa abinci daidai da buƙatar mu a cikin gidajenmu. Na biyu, sayan kayan abinci da kayan marmari daidai da buƙatar mu. Sai kuma na uku, idan abincinmu ya yi saura ko kuma mun sayo abincin da ya fi ƙarfin cikinmu, to sai mu baiwa mabukata kafin ya lalace ko kuma mu adana shi a cikin yanayi mai kyau kamar sanyawa a cikin firji. Masu manyan shagunan sayar da kayayyaki da masu sayar da abinci ma za su iya taimakawa wajen shawo kan wannan matsalar ta ɓarnar abinci. Za su iya ajiye abinci daidai da buƙatar da za su iya sayarwa. Sannan rage kuɗin abincin a sayar cikin ƙanƙanin lokaci shi ma zai taimaka. Sannan kuma a kaiwa mabukata idan abincin ya yi saura, misali asibitoci, makarantu da kuma wuraren ibada. Yin hakan zai taimaka wajen rage yawan ɓarnar abincin da ake yi da kuma shara da ke gurɓata yanayi. Shin ta wace hanya za ku iya bi domin shawo kan ɓarnar ɗimbin abincin da ake yi a yankunanku? Mu haɗu a comment section.